Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a shirin Dandali kashi na biyu. Shirin Dandali shiri ne da muke tattauna al'amuran da suka shafi siyasa da harkokin shugabanci. Kamar yadda muka sani, Najeriya, ko kuma in ce a Najeriya, tun daga farkon watan nan zuwa halin da muke ciki yau, ko kuma zuwa ranar da muke ciki yau, mun tashi ne da al'amuran da suka shafi juyin mulki, raɗe-raɗi akan juyin mulki, da kuma batun yafiyar da shugaban ƙasa ya yi ma wasu da ake gani suna da mugun laifi. A wannan dandali namu kashi na biyu yau muna tare da wani babban baƙo wanda aka fi sani da Mai Kwanuka. Mai Kwanuka matashi ne ɗan gwagwarmayar siyasa, matashi ne masani akan al'amuran yau da kullum. Mai Kwanuka, barka da zuwa, ga ka ga masu kallon mu.
To Malam Auwal, barka ka dai. Jama'a assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mai Kwanuka, Najeriya dai kaga turka-turkar da ake ciki.
Ƙasarmu ta gado kenan.
Lallai fa ƙasarmu ta gado.
Eh, gaskiya ne, kuma ka san in ƙara maka da abubuwa, akwai maganar da majalisa yanzu tana nan tana duba akan ƙarin jihohi da ake buƙata a yi a Najeriya. A kowace shiyoyin guda shida da muke da su, akwai yiwuwar za a ƙara jiha ɗaya ya kasance daga 36 da kuma babban birnin tarayya Abuja, a ƙara samun ƙarin wata jihohi guda shida kenan, za su zama kamar 30 a 42 da kuma babban birnin tarayya.
To yanzu in banda ma dai yanayin jagorancin da za a ga kamar bai da focus ko direction. Muna cikin wani halin ha'ula'i na cewa mutane da yawa za ka ji ana tattauna cewa ai idan dambu ya yawa
baya jin mai. Amma a zuba mai, a samu duro ɗaya a kwara mai mana Zai ji
zai ji ko ba zai ji ba. mana. To yanzu dai kafin mu zo wannan gaɓai, abin da ya jawo hankali na ko kuma abin da yake ci min tuwo a ƙwarya ko kuma yake ta yawo a ƙwaƙwalwata shine batun yafiya
batun yafiya da shugaban ƙasa ya yi wa wasu daga cikin 'yan Najeriya da aka tuhume su, aka yanke musu hukunci dangane da laifuffuka iri daban-daban.
Iri daban-daban. Duk da dai abun babu tabbaci akan haka, saboda a labaran da na gani na kwanan nan an zo an janye. Saboda dama can 'yan majalisu suna ta tattaunawa da kuma irin koke-koken da aka ji daga bakunan al'umma.
Ai ka san daman dama ce da kundin tsarin mulkin Najeriya ya bawa shugaban ƙasa dama, duk wanda aka yanke mai hukunci akan wani laifi da ake tuhumarsa a Najeriya, har aka gurfanar da shi a gaban kotu kuma aka tabbatar mai da laifinsa, aka yanke mai hukunci ko na kisa ko na ɗaurin rai da rai, kowane irin hukunci ne ma, a lokaci bayan lokaci shugaban ƙasa yana da dama ya bibiyi irin waɗannan, ya ga waɗanda za a yi wa afuwa bisa raɗin kansa, da kuma wasu ɗabi'unsu suna iya canjawa su koma nagari, da kuma irin tausayi da shugaban ƙasa yake da shi akan irin waɗannan mutanen. So a kwanakin baya shugaban ƙasa ya fitar da sanarwar mutanen da za a yi wa afuwa, amma ba a riga an sallame su ba. To list ɗin ya yi yawo a kafafen yaɗa labarai da kuma sassa daban-daban na Najeriya. To ya kawo har al'umman Najeriya suna ƙalubalantar sunayen da suka gani a cikin waɗanda za a yi wa afuwan nan. Shi ya sa masana da kuma masu sharhi akan al'amuran yau da kullum da kuma waɗanda aka yi wa afuwar, wasu daga ciki ya shafe su kai tsaye. Ka fuskanta kamar wasu an kama su da laifin safarar ƙwayoyi, wasu an Miyagun ƙwayoyi, wasu kuma masu garkuwa ga mutane ne, wasu kuma waɗanda suka shafi suka damu al'umma ne, wasu kuma waɗanda aka kama su da laifin kisan kai ne.
Safarar miyagun ƙwayoyi.
To wasu
Akwai kuma wanda ana tuhumar su da cin hanci da
Yawwa, wasu kuma yawwa, wasu kuma cin hanci da rashawa.
Jagororin gwamnati.
Yawwa, cin hanci da rashawa duka ana yi. To da al'umma suka bibiyi sunayen sai suka ga akwai waɗanda ba su cancanci a yi wa afuwa ba. To shine al'umma suka yi ca. To kuma mun ji daɗi da yadda ita gwamnati da shugaban ƙasa yake karɓar koken al'umma.
Dama haka ya kamata.
Yawwa, sai babban lauyan Najeriya, wato Attorney General, ministan shari'a na Najeriya, ya fito yi wa al'umma bayanin cewa wannan koke da al'umma suka yi, gwamnati a shirye take ta karɓa, ta ƙara bibiyar sunayen.
Za ta yi duba akan
Yawwa, za ta iya duba akan al'amuran, wai ba shi yake nuna cewa an musu afuwa ga baki ɗaya ba. A'a, to don haka shugaban Ƙasa ya zau shi ministan shari'a da kwamitin da aka kafa domin duba waɗanda za a yi wa afuwan da shugaban ƙasa suka zauna suka ƙara bibiyar sunayen. Daga ciki akwai Maryam Sanda.
Akwai Maryam Sanda. Dan na ga maganar ta ta ja hankali
sosai. Da kotu ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya tun a wancan lokaci, kusan shekaru 6 kenan. So ɗaya daga ciki wannan ya ja hankalin mutane, kuma shugaban ƙasa jiya na ga sanarwar ta fita cewa ya janye da mata wannan afuwar da ya ambata tun a farko sakamakon ƙorafe-ƙorafe.
Ina ga Abin yanzu ya dawo. Dama can asali shekara 12 aka yanke mata ko?
A'a, hukuncin kisa ne ta hanyar rataya.
Hukuncin kisa, Eh, nufi na shekarun sun zo sun zama shekara 12.
A'a, ai afuwar da shugaban ƙasa ya mata ne shine ya bata shekaru 12. Da ya yafe mata gabaki ɗaya. Ai hukuncin kisa ne, babu wani afuwa da aka yi mata da hukuncin kisa ne. To da shugaban ƙasa ya fitar da list ɗin, sai ya ce ya mayar da shi ya yafe mata. Kenan za a sallame ta ta tafi gida. To kafin a zo ga wannan sallama, sakamakon ƙorafe-ƙorafe da aka yi, sai shugaban ƙasa ya ƙara duba ya ce to ya zama yanzu hukuncin shekaru 12. To in ka lissafa da za ka ga ai ta yi kusan shekara 6.
Ta yi shekara shida Shekara 6.
Full calendar shekara 6 kenan. To
To yanzu kenan kaga abin zai koma saura shekara 6 kenan.
Saura shekaru 6. To amma kuma a hakan ka san shi ɗauri a gidan gyaran halinka da yanzu aka mai da shi gidan gyaran halinka da tarbiyya, ya danganta da irin, akwai full calendar, wato za a haɗa maka har da Asabar da Lahadi. Akwai kuma wanda ake cewa ba full calendar ba. So in wannan ake nufi ba full calendar ba, yanzu bai fi ya rage mata watanni goma sha shida ba.
Kaga kenan Za a cire kwanakin Asabar da Ba weekends a ciki kenan.
Da Lahadi. To yawwa, babu weekend a ciki za a lissafa mata. To za a ga bai fi wuce 'yan watanni ya rage mata ba, wata kuma 16 ko 17, irin waɗannan abubuwan aka lissafa, to sai a sallame ta. Kuma wannan abu ne wanda gaskiya in har shugabancin ƙasa yana duba irin waɗannan mutanen waɗanda za a tuntuɓi mazauna ma'aikatan gidan yarin, za su duba cewa wannan ya cancanta saboda ɗabi'un da ya nuna da irin kyawawan ɗabi'un da ya nuna. Kuma kaga shugaban ƙasa ya nuna cewa tana da 'yan ƙananan yara.
Eh, to amma ni gaskiya a nawa ɓangaren ba na kallon haka a matsayin wani Uzuri.
uzuri.
Ka gane, duba da cewa wannan yafiyar da aka yi mata zai iya zama wata sila. Ka gane, ko kuma wata kafa da za ta ba mutane, musamman mata. Ka gane, saboda in za ka duba tun bayan da ta aikata irin wannan, da ta aikata wannan laifi na kisa, to an samu mata daga ɓangarori da dama wanda su ma suka yi irin wannan laifin nata. Ka gane? To sai nake kallo buɗe ba da yin yafiya ga irin su haka kai tsaye. Ka gane, duk da dai cewa an kawo uzurorin cewa saboda tana da 'ya'ya, kuma 'ya'yan nan Ƙananu ne, sannan mahaifinsu ya rasu, ga ta kuma yanzu ita a matsayinta ta mahaifiyarsu tana gidan gyaran hali.
ƙananu ne.
To meye makoman wa'annan yaran?
Tana ɗaure.
Na san abun yafiyar da aka yi mata yana da nasaba da wannan.
Da wannan, gaskiya ne.
To kaga idan aka ce irin wannan abubuwan za a dinga bi, to mata da yawa ba gaira ba saboda gangan ma wasu za su aikata irin wannan laifin. To shi yasa gaskiya ni ba na kallon shi a matsayin wata mafita haka dai.
Eh, gaskiya in ka duba tun lokacin da abin Maryam Sanda ya faru, za ka ga ko a ranar da ake yanke mata hukunci, irin kukan da ta yi da irin da ita da mahaifiyarta, za ka ga ta nuna nadama da kuma abin kamar a jikinta da kuma yadda appearance ɗinta ya nuna cewa ta yi abin nan, ta yi da na sanin faruwar al'amarin. Saboda in ka duba za ka ga a satin da aka yanke mata hukuncin da ranar gabaki ɗaya kafafen yaɗa labarai na zamani da kuma na social media da kuma kafafen yaɗa labarai, labarinta ne ya fi jan hankali.
Ai ba da
Mutane da yawa mutane da yawa sun tausaya mata sosai, kuma ana ta ba da recommendation mai kyau a kanta. In ka je za ka ganta a gidan yarin, ta ɗabi'unta sun canja, ta yi da na sanin irin waɗannan abubuwan. Kuma ya kamata daman tunda mazaunin ta na uwa da kuma su yadda scenario ɗin ya faru, ‘ya'yan nata mahaifinsu ya rasu sakamakon kisan da mahaifiyarsu ta yi wa mahaifin nasu. Ita kuma gashi tana ɗaure, su kuma yaran meye makomarsu? Kuma kamar mata ne ma 'ya'yan guda biyu.
Duka mata ne.
To kaga Maganar a zo a aure su da abubuwa, sai ka ga duk zai iya zama an issue tunda mu yanayin environment ɗin da muka taso. To amma sai ka ga yanzu in Allah ya taimaka ta zo, shugaban ƙasa kamar afuwan nan da ya mata, in ta zo ta dawo cikin al'umma ta gyara halinta, sai ka ga ta samu dama ta yi aure. Na ga zantawar da aka yi da mahaifinta a wata kafa yaɗa labarai, yake cewa issue na aure ai abu ne yana hannun Ubangiji. Sai ka ga yawwa, sai ka ga ta zo ta yi aurenta.
Ba wai katse ka nake so in yi ba. Idan za ka lura, Maryam Sanda ko kuma laifi irin na Maryam Sanda ba ita kaɗai ba ce. Idan za a bincika, ka gane, a juya a juyo a bincika, sai kaga akwai mata wa'anda
suke da waɗannan irin laifukan.
Kawai sai dai ina kallon kila su don ba su da kumbar susa ne.
A
Saboda ya haƙuri, tun daga matakin farko, tun daga tashin farko, tun daga ai laifinta kawai ina ganin saboda dukansu daga shi mijin nata duka 'ya'yan manyan mutane ne. Ka gane? Saboda za ka ga tun daga farko wannan yana daga cikin dalilin da ya sa ma abin
ya yaɗu a duniya.
Amma akwai mutane, akwai wa'anda ya ku bayi ne, suna can a ɓoye, irin cases haka ya faru da su, ka gane, ba wanda ya sani, ba mata su ake ba.
Eh, Awal, ka gane, in ka duba za ka ga ita issue na Maryam Sanda akwai abubuwa da yawa da suka faru a ƙarƙashin abin kafin ya kawo har ta hallaka mijin nata. Akwai abubuwa da yawa a ƙasa waɗanda za ka ga ba magana ce da za ka zo kafar yaɗa labarai irin wannan ka bayyana ba. Yawwa, akwai abubuwa da yawa a ƙasa da suka faru. Sannan kuma in ka duba, kowane gwamna a kowace jiha yana iya shiga kurkuku ya duba irin waɗannan mata, kamar wanda aka yanke hukuncin kisa, wata za ga in ta shekara 20 gwamna yana iya yafe mata. Ta shekara 20 a gidan kurkuku ana yafewa.
Mai kwanuka, duka dubban tare numfashinka ba kuma dubban ki ba, ka gane, ban ce wai bai daidai ba. Na sani tabbas doka ta ba shugaban ƙasa ko gwamna dama irin wannan 100%. Ni abin da nake nufi a nan, mai kwanuka, shine kuma haka ɗin tabbas abin koyi ne. Ka gane, abin koyi ne, abu ne mai fa'ida. Ka gane, ni abin da nake magana a nan shine cewa akwai masu irin wannan laifin nata wa'anda ba 'ya'yan kowa ba. Ka gane? To amma za ka ga saboda su ba 'ya'yan kowa ba ne, ban san ko ka fahimci.
Na fahimci abin da kake magana.
Kowa ba ne, ka gane? Su ba 'ya'yan kowa ba ne, ba mata su ake ba, ba wanda ya ji su. Sannan idan tunda ai Maryam Sanda kar ya zama kaman ita kaɗai muke tattaunawa a kanta, idan za mu lura ba ita kaɗai ba ce ai cikin mutanen da aka yafe. Akwai mutane kamar irin su Faruk Lawal ko irin su Atidola ko Su kaga batun cin hanci da rashawa ne.
Shi kaga kamar Faruk Lawan. Eh, kamar Faruk Lawan kaga Eh, shi Faruk Lawan kaga ai ya gama shekarunsa.
ai jagorori ne.
An sake shi. Shi magana ake in an kama ka da laifi a kundin tsarin mulkin Najeriya, ka yadda ka yi laifi, kotu ta hukunta ka ta ɗaure ka, to baka da dama ka ƙara yin tsaya wata takara al'umma su zaɓe ka har sai shugaban ƙasa ya yafe maka wannan laifin da ka yi. Shine a idon doka kake a wanke kake kenan, kana iya da dama ka tsaya kowace kujera da kake so ka tsaya. Don haka shi ya gama kwanakinsa, ya gama shekarunsa, kuma ya dawo gida. Shine ya nemi abin da shugaban ƙasa ya ga cewa na farko ya ansa laifinsa, na biyu ya sha ɗaurin da doka ta ce a ɗaure shi, kuma ya fito ya shiga cikin al'umma, take ganin ya kamata ya ƙara ba shi dama ko ya ƙara ba da wata gudunmuwa a ɓangaren jagoranci.
Abin da kake nufi kenan, kaga wannan yafe da aka yi mashi za ta ba shi dama Ya zama wata kariya a gare shi.
za ta ba shi dama, ya tsaya takara.
To amma ba gani ai al'umma su ba sakararru ba ne. Ka gane? Musamman ma dai ƙasa irin Najeriya. Kawai dan dai ya zama kawai baka da yanda za ka yi ne in aka ce kai mabiyi ne. Ka gane? Saboda wannan aka ce kai shi jagora ne, saboda ai ta ya za a yi a ce mutumin da ake tuhumar shi da cin hanci da rashawa. Ka gane? Dan ya je kurkuku ko ya je gidan gyaran hali, ya yi serving wa'annan shekarun nashi, ko? Dan ya yi serving wa'annan shekarun nashi, sannan an yafe mu, sai a ce wannan ya zama wata dama a gare shi da zai iya ƙara tsayawa takara. Shin kana ganin an ce akwai wata karin magana da Hausawa suke cewa ba a shaida
Gani ga shaida ɗan kuturu sai ya shekara da yatsu.
Eh, ai wannan sai in ga ba dalili ba ne da za a ce ai shikenan wannan ɗabi'a da ya taɓa yi ko kuma da aka taɓa kama shi akan ta ya daina kenan.
A wannan ai ruwan al'umma ne.
Yawwa, wannan al'umma ne za su duba su ga ɗabi'unka da halayyarka sun canja, ya kamata a ƙara baka dama, a baka amana domin kai ma ka ga wace irin rawa za ka iya takawa. To yanzu al'ummar da muke tare da su, su ya kamata su kasance mutane ne masu wayewa da sanin abin da ya kamata su zaɓo wa kansu. Ba wai don mutum kamar yadda ka faɗa ba ya yi laifi an hukunta, shugaban ƙasa ya yafe mai, ya zo ya ƙara tsaya takara a zaɓe shi. A'a, sai an duba an ga ya lallai abin da halayensa da ɗabi'unsa sun gyaru. Kuma ni yadda nake ganin al'umma, duk mutumin da ya yi wannan abun kunya, saboda yana da 'ya'ya, yana da jikoki, yana da sirikai, yana da mutane 'yan unguwa da abubuwa, to ya kamata ƙwandalar al'umma ba za a ƙara ba shi amana ya ci ba. Yawwa.
Abin da ma za ka lura da shi shine shi a karan kanshi, shi a karan kanshi in ya san ya kamata, to bai ma kamata a ce ya ƙara neman wata damar jagoranta al'umma ba.
Wannan kana magana a ƙasashen da suka ci gaba kenan.
Tabbas, ƙasashen da suka ci gaba to amma me yasa mu Najeriya ba za mu kwatanta haka ba?
Eh, waɗannan ɗabi'u ne na baƙaƙe.
Ka lura da wani abu, tabbas mu baƙaƙe ne, black, menene? Black men with black sense ko? African mentality.
Gaskiya ne.
Abin da za ka lura da shi shine siyasan nan ko kuma demokaradiyya da muke ta rajin cewa
ana yin ta,
ba mu muka ƙirƙiro ta ba. Ko fararen fata suka ƙirƙiro ta, kuma su muke koyi da su ko? To me yasa ba mu bin wannan policy ko kuma wannan tsarin nasu? Za ka ga a ƙasashen Turai, su a ƙasashen fararen fata haka, idan mutum ko da yana kan mulki ne a matsayin shi na shugaban al'umma ko jagoran al'umma, sai ya ga ya yi wani abu na gazawa, shi da kanshi ba sai mutane sun ce a wane ka sauka, a bai ma jira mutane su ce mai. To me yasa mu a nan ba mu kwatanta wannan idan da gaske demokradiyya muke yi?
To bari an gaya maka dalili. Tsarin namu ne ba shi da kyau. Ka fuskance mu? Su a wancan ƙasashen da suka ci gaba, a yau ba wani abu ba ne kana firaminista ko kana shugaban ƙasa yau ka ajiye aikinka ka je ka kama aiki da organization. Kamar yanzu irin gidan talabijin, yauwa, kamar irin gidan, saboda rayuwar da kake yi kana shugaban ƙasa da wadda kake a wannan organization ɗin duk abu ɗaya ne. Na farko, ba za ka rasa abin da za ka ci ba, ba za ka rasa muhalli ba, ba za ka basic services, lafiya, ba za ka rasa harkar lafiya ba. Duk wani abu da ake da buƙata na harkar yau da kullum na ɗan adam ya rayu, to kana da shi, saboda me? Tsarin an riga an gyara shi.
An riga an yi tsari mai kyau, an yi tanadi mai kyau.
Yawwa, akwai tsaro, akwai ruwan sha, akwai wutar lantarki, akwai lafiya, akwai komai. Don haka wannan kujerar da kake riƙe da ita, magana ake ta jagoranci, babu ƙwandala ta al'umma da za ta shigo aljihunka. Magana ake ta nauyi da aka ɗora maka, wakilci ne na al'umma da aka ɗora maka. Don haka ba wani abu ne ba.
Sorry, kai in katse ka, misali da ka ce man magana ake ta jagoranci, ta wakilci, kaga kenan dama tabbas duk wanda zai hau wannan kujerai ta jagoranci, idan wanda ya san ya kamata ne, idan kuma mai manufa ne ko, ai ya san cewa zuwan shi wannan wajen wata dama ce da zai amfani, da ya kamata a ce ya yi amfani da ita ko da zai yi amfani da ita don ya ba ma al'umma wasu haƙoƙinsu da gudunmuwa ta fuskar da akwai mutane masu rauni, akwai mutanen da ba su da hali ko kuma ba su da ƙarfi ko kuma ba su da murya yanda za su cimma wasu haƙoƙinsu.
ya ba al'umma gudunmuwa. Amma ta dalilinsa sai buƙatar su ta biya.
Ta dalilinsa kaga shi ne jagoranci. Wanda hakan kuma ya sha bamban da mu al'ummar Najeriya.
Yawwa, to mu kuma yanzu a nan in kana ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko sanata ko gwamna ko wani abu, in aka daɗe ka daɗe a ƙasa, kamar yanzu ka yi gwamna tun daga 99 zuwa 2000 and misali 7, yanzu in ka je ka gidan gwamna ɗin sai kai mai kuka, sabida ba maki 'yan ciyayinsa na gidan da ɗan fulawoyinsa sun mutu, fentin ba a iya yi, saboda rayuwar da ake yi ba rayuwa ba ce wadda ta Allah da Annabi wadda ya kamata ka dinga yi ko ba ka ban mulki. Rayuwa ake wadda ta fi ƙarfinka da kuɗin al'umma da kuma wani tsarin da kundin tsarin mulkin ya baka dama ka dinga yi. To da zarar ka sauka daga wannan tsarin, sai ka gan shi kana kallon fuskarsa, za ka ga damuwa ya rame, wani kuma za ka ga akwai abubuwan da baya iya yi yanzu, irin tafiye-tafiye da yake yi ko irin yadda yawwa, yadda gidajensa, Yadda muhallinsa yake, a yi fenti can, a yi menene, a gyara can, a gyara nan.
Amma duk da haka Da yake yi lokacin da yana kan madafun iko.
Yanzu tsohon gwamna da ya shekara 20 baya gwamnati, wallahi in ka gan shi sai ka tausaya mai.
Za ka tausaya mai.
Duk muna ganin su a ƙasar nan. Sai dai irin waɗanda suka Saci kuɗi masu yawa waɗanda za ka ga sun riga sun ginu Yawwa.
Suka yi handama da babakere kenan.
Wanda
Amma to mai kwanuka, ai ni ina mamakin to me suke jawo haka, duk da cewa ai idan aka ce ka taɓa zama wani service chief misali ko gwamna, musamman ma dai gwamna ko shugaban ƙasa, ai dole ka ga ko da a ce ka sauka, dole akwai wani kaso da gwamnati ke baka Ko ba haka ba?
duk wata.
Dole akwai wani kaso da gwamnati ke baka duk wata. To me yasa, duk da dai ko da yake tabbas kamar yadda kai hasashe kai gani ko haka ma yake, ba batun hasashe ba ne, cewa tun farko mutum ya ɗora kan shi akan wata irin rayuwa, wani tsari Ba zai ɗore ba.
Tsarin. wanda ba zai ɗore ba.
Sannan kuma can baya za ga ai akwai mutane wa'anda 'yan bani na iya ko kuma 'yan korako, bayan wa'anda suke danginka ne na kusa da na nesa. Akwai mutanen da 'yan buyagin siyasa, 'yan waye da za su zo su zauna ƙarƙashinka, wanda duk wata ɗawainiyarsu ƙarƙashinka take.
Ƙwarai da gaske. Kai ne.
Sannan bayan aka ce yau wannan damai ta kubce maka, baka kan wannan kujera ta madafar iko, za su kauce.
Babu su.
Ko? To kaga kenan bills ɗinka still za su ragu. To amma duk da haka za ga mutum ya shiga wani hali.
Eh, abin da yake faruwa, irin biyayyar da ake maka yanzu ba za a yi maka ba. Da ko a gidanka da 'yan uwanka, yadda za su in ka faɗi magana ta zauna, yadda za a dinga yi maka, kana barin mulki sai kai mamaki, kaga wane kwana nawa har yanzu bai zo ya gaishe ni ba. Da kuwa in za ka kai ƙarfe 12 na rana baka tashi ba, yana gindin ƙofar gidanka yana jiran ka.
Yana jira.
Amma yanzu ko to irin wannan damammakin da ko damuwar duk za ta haɗu ta maka yawa, da kuma yadda da kake da ƙarfin faɗa a ji da abubuwa da kake yi, which is da ka bar da tsarin an mai da shi yadda ya kamata, duk ba za ka tsinci kanka a haka ba.
Duk ba za ka tsinci
Yau da kun gyara asibiti, yayin da kana gwamna ko shugaban ƙasa, yau za ka je asibiti na garinka, ka je ka kwanta a duba ka yadda za a duba talakawanka. Da haka da ka sauka mulki, da duk hankalinka ba zai tashi ba.
Kai ya zama kamar na katse ka.
Makarantun 'ya'yanka, da za ka gyara tsarin ilimi, 'ya'yanka su je makaranta, ko ka sauka daga tsarin mulki za su ci gaba da zuwa.
Za su ci gaba da zuwa.
Haka harkar tsaro, ba sai ka kira wasu 'yan sanda sun zauna a ƙofar gidanka ba ko DSS ko wani abu. A'a, da ka gyara harkar tsaro, ba kowa a ƙofar gidanka, za ka yi baccinka cikin kwanciyar hankali, 'ya'yanka za su je unguwa, kai ma za ka ɗauki keke ka yawo, ka motsa hankalinka kwance.
Cikin lumana, Kwance.
To amma yanzu wani tsohon gwamna ko sanata ko wani za a gan shi ya yi yawo haka ko gidansa ka je ka ga ba.
Mai kwanuka, Da kai maganar cewa da a ce jagororin nan suna wannan abu, Wannan abubuwa da ake kira social amenities misali, Basic social amenities, a ce tabbas sun kwatanta, saboda ai ba a samun 100% ko Kashi 100.
Sun yi abin da ya kamata. Basic. Gaskiya ne.
To amma sai a ce cikin kashi 100 ɗin nan, daidai gwargwado ko kashi 70 talakan Najeriya ko kuma al'ummar da ake jagoranta Samu.
sun samu.
To tabbas gaskiya ta bakinka da ba haka ba. Wannan sai ya tuna man da wata magana da shugaba wannan, na mance ƙasa, wannan Vladimir Putin. Ya Russia ko?
Na Rasha.
Yawwa. Kaga dama yayi wata magana yake cewa ai jagororin Afirka, ba ma Najeriya ba, saboda tabbas duka Afirka ke fuskantar irin wannan matsala.
Matsala, eh.
Ya ce jagororin Afirka sun mai da ƙasashensu kamar makabarta. Dalilin shi kuwa shine idan shugaba bai da lafiya ko kuma wani mai mulki bai da lafiya, za a kai shi Turai don jinya. Sannan idan ya mutu, zai saci kuɗaɗe, zai je ya gina gidaje a Turai da dai makamantansu.
ya mutu,
Amma idan ya mutu za a dawo da shi Afirka a binne shi.
In ya mutu, gida Najeriya a binne shi.
Kaga a hikimance in ka duba za ka ga tabbas sun maida ta makabarta.
Sun mai da ita makabarta.
Sannan kuma wani abu da nake duba, ko gwamna ba ma shugaban ƙasa ba. Tabbas ni dai ban taɓa ji ba cewa yau ga wani gwamna bai da lafiya, gashi an kwantar da shi a wani asibitin jinya na Najeriya misali. Ka gane? To wannan abun yana ban mamaki tari da yawa. Yakan sa ni in ta nazari, in ta hasashe.
Alhaji Auwal, a lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kanta a 1960, Queen Elizabeth II da take magana ta ƙarshe ga Najeriya, ta ce ƙasar nan Allah ya yi mata dukkanin abin da ya kamata wata ƙasa take da shi.
Albarka.
Kuma su jagororin da suka zaɓa da su zama jagorori a wannan lokacin, su Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa, ta ce sun san mutane ne masu tarbiyya. Tana jan hankalinsu cewa ku zama bayan al'umma, kar al'umma su zama bayanku. Su sun ba da ƙasar nan da kyakkyawan niyya, ku je ku jagoranci ƙasarku. Wannan shine kalamanta na ƙarshe. Kuma maganar Allah, da an riƙe amana Ta Queen Elizabeth da ta bawa jagororin al'ummar Najeriya, domin jagororin tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu su ne jagorori. Da an yi abin da ya kamata, da ƙasar nan ba haka muke magana ba.
Da ba haka ake Ba tabbas.
Sabida Allah ya yi wa al'ummar ƙasar nan mutane masu fikira, masu ƙwaƙwalwa da tunani da sanin abin da ya kamata.
Ɗora ƙasar.
Ɗora ƙasar, to ba abin da ba za mu yi ba. To da haka dole za ka ga mu 'yan Afirka muna son mulki sabida ba tsarin namu mara kyau ne. Da tsarin namu mai kyau ne, ko da mulki ko ba mulki za ka yi rayuwa. Don haka ƙasashen duniya za ka ga kana prime minister ko kana shugaban ƙasa, don an kada kai ko don wata matsala ko wata badakala in aka same ka da shi ko wani naka, nan da nan za ka rubuta aiki ka ajiye.
Kai Resigning, eh.
Sabida me? Ko ka koma gida, yadda kake rayuwa haka za ka ci gaba da yi da ita, kuma gudunmuwa za ka ci gaba da bayarwa daidai iya abin da za ka iya. To amma mu kuwa saboda tsarin namu mara kyau ne, babu tsaro, ba wutar lantarki, babu harkar ruwa mai kyau, babu asibiti, babu harkar ilimi mai kyau, babu harkar ƙirƙir.
Da ingantaccen ilimi.
To duk irin waɗannan abubuwan dole za ka ga za ka samu damuwa, saboda akwai abin da za ka ga kana kallo ya fi ƙarfinka yanzu. Yanzu akwai gwamnoni da yawa da 'yan majalisu, 'yan majalisu na tarayya da 'yan majalisu na jihohi da tsofaffin ciyamomi da kansiloli sai kai tirela 100 a ƙasar nan. To in ka duba za ka ga yanayinsu duk ba abu ne wanda ya kamata ka ce suna cikin yanayi mai kyau ba. Amma da a lokacin da suke da dama sun yi tsari mai kyau, da su za a ji daɗi, za a ci gaba da jin daɗi, ko da ba sa mulki za su samu kyakkyawar rayuwa da su da iyalansu, babu wata damuwa. Don haka wannan tsari ne namu na 'yan Afirka waɗanda mu burin mu kurin imu imu.
Eh, irin abun nan da ake cewa ramin kura daga ke sai Abin da ma zai baka takaici wani sa'in shine idan mutum aka ce yau gashi ya samu dama
sai daga sai 'ya'yanta. dama ta jagoranci.
Ta jagoranci. To wani sa'in za ka ga wannan wajen da ya fito. Misali, let's say a ce wani daga wata karkara yake ko wani ƙauye. Idan za mu yi misali kamar daga nan Kano, ka gane? Sai a ce mutumin da ainihin shi ɗan Kano ne ko shi ne doka ta ba da dama ya zama gwamna a Kano, ko ba haka ba? To sai a ce amma asali ba cikin birnin Kano yake ba.
Ya zo daga wata local government wadda take wajen Kano.
ƙauyen Kano, daga wata local government yake, Wadda take wajen Kano. To wani ko wannan local government ɗin tashi ta asali, in ka je ba za ka ga ta zama abun kwatance ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Gane? Bai zai yi amfani da wannan damar a ce in ka je, saboda ni bana ganin shi, duk da dai dama kai a matsayinka na gwamna duka wa'annan local governments ɗin da suke ƙarƙashin wannan jiha ko ya kamata duk yanda za a yi, saboda alhakinsu ne, haƙƙinsu ne ka inganta su ko. To amma an ce me ake cewa, da baƙi baƙi Da baƙi ƙirin ko To wani wannan local government ɗin tashi ba za ka ga ta zama abin kwatance ba.
Gwara baƙi. Gwara baƙi baƙi. Eh, gaskiya akwai gwamnoni da yawa da za ga sun yi gwamnoni, wasu sun yi sanatoci, wasu sun yi mataimakin shugaban ƙasa. Za ga wani har shugaban ƙasa ya yi, amma in ka je daga inda ya fito ba za ka ga wani abu ba wanda ya kamata a ce ɗan adam ma ya zama wajibi a gare shi, kamar wutar lantarki, kamar ruwan sha, kamar asibitoci, kamar hanyoyi, ka fuskanta, kamar makarantu.
Kuma in za ka duba
Za ka ga ba za ka ga wani abu mai yawa ba, amma wasu thank God akwai, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Akwai wanda za ka ga sun samu dama sun taimakawa al'umma da yankin da suka fito har ma inda suke jagoranci gabaki ɗaya kamar jiha.
Kuma fa in za ka duba, in za ka je ka dawo, su wannan basic social amenities su ne talaka yake buƙata.
Shi ne abin da talaka yake.
Shi ne abin da talaka yake buƙata.
Yanzu kamar a Najeriya, in ka ba wa ɗan Najeriya wutar lantarki kurin, to in Allah ya yarda ka ba shi tsaro mai kyau, to ka zuba mai ido, zai yi amfani da wannan wutar lantarkin ya nemi arziki kuma ya yi abin da ya kamata.
Tabbas.
Amma yanzu ba ka da tsaro, ba wutar lantarki, ba magani, ba asibiti, ba ilimi. In kana son ilimi sai ka fitar da kuɗi masu ciwo. In kana son 'ya'yanka su je su yi karatu mai kyau daga karatun basic, daga primary zuwa secondary, shine ya zama ma to basic da za ka iya karatu da rubutu. To wallahi in ba ka da kuɗi yanzu a ƙasar nan, 'ya'yanka sai dai ka je kurin ba a cewa komai dai gaskiya abin ba daɗi.
Kai in katse ka, misali da ka ce min magana ake ta jagoranci, Kaga kenan dama tabbas duk wanda zai hau wannan kujerar ta jagoranci, Idan wanda ya san ya kamata ne, idan kuma mai manufa ne, ai ya san
Sai dai addu'a. Ko kuma mafarki ne dai
Wani lokacin
cewa zuwan shi wannan wajen
Ban san lokacin da
za a iya gyaruwa ba.
wata dama ce da zai
daga wannan
Eh, muna fata.
amfani amfani da ita ko da zai amfani.
Kamar yadda ka ce da a ce su wa'anda aka damƙa amanar, duk da dai su na farkon in ka duba daga jamhuriya ta farko daidai gwargwado, sun ɗan kwatanta, sun kimanta, saboda har yanzu idan zaka duba wani abu mai inganci.
zuwa yanzu ta huɗun nan.
To daga wancan lokacin ya fara zuwa.
Wani abu mai za ka ga tun daga wancan lokacin ne.
Gaskiya ne.
In dai za ka diba wani abu mai inganci, tun daga wannan lokacin ne.
Kuma mulki a ƙasan nan, duk wanda ya wuce sai ka ji an ce gwara na baya ko gwara na baya ko gwara na baya.
Gwara wancan. Kaga kai ka gani?
To yanzu nan da wani lokaci ba mu san ina za mu nufa ba, amma ya zama dole mahukunta da jagorori na Afirka su koma teburin shawara, su nemo wa ƙasashensu da yankinsu mafita da makoma.
Eh, tabbas. In dai da gaske.
Saboda in suka bari al'umma suka gaji, to abin ba zai daɗi ba, saboda Afirka tana ɗaya daga cikin shiya, continent da tafi kowa yawan al'umma. Suna da yawan al'umma kuma sun fi kowa yawan talauci, sun fi kowa marasa aikin yi, sun fi kowa waɗanda ba su da ilimi.
Tabbas, muka fi kowa Sannan bayan Kuma abin da zai baka takaici, kaga duk wannan abubuwan da ka lissafa, kaga su African nan da kake magana, mun fi kowa resources misali.
Ba abin da ba mu da shi a Afirka, ma'adanai.
Kaga Ai yawa mismanagement ne. Kaga rashin ingantaccen jagoranci shi ya jawo.
Shi ne. Jagoranci. Eh, amma fa a wasu ƙasashen Afirkan akwai waɗanda in ka je ka ga yadda suke rayuwa za ka yaba. Za ka ga sun fi ƙarfin wutar lantarki, sun fi ƙarfin ruwa, suna da ilimi basic. A cikin ƙasashen Afirka akwai jagorori wanda za ka ga suna abu abin da ya dace, waɗanda za ka ga lallai za ka yaba musu.
Za ka yaba musu, eh, amma kuma wani sa'in za ga irin wa'annan ƙasashen along the line, idan tafiya ta tafiya, ana samun juyin juya hali.
Yawwa. Eh, yanzu ka ɗauki kamar abun nan North Africa, su Morocco, Tunisia, Egypt da sauran dai ƙasashen nan guda biyar.
Misali,
In ka duba za ka ga ai in ka haɗa da mu abun nan West Africa, za ka ga ai da bambanci tsarin rayuwarsu.
Ka san, Mai kwanuka, abin da ma wannan sai ka ɗan tuno man da wata gaɓa. Ka gane? Tari da yawa nakan tambayi kaina, ƙasar da muke da ma'adanai, muke da wadatan ma'adanai, ko? To amma za ka ga 'yan ƙasar, musamman Najeriya, in ka diba Afirka, da dai ba mu fuskantar wannan irin hauhawa na irin matasa, a'a, matasa, irin matasa da ke fita fasa ƙauri.
Farashi.
Ban san ko ka lura da wannan abu, ka gane?
Na fuskanta, na fuskanta.
Kaga ai suna fita ne musamman don su samu ingantaccen rayuwa ko makoma, wanda idan da a ce wannan ma'adanan da muke da su ko kuma muna da jagorori ingantattu, da na san duk irin wannan abun ba zai faru ba. Ya gani?
Gaskiya wannan yawan tafiye-tafiye da ake yi, wasu daga cikin maƙotan a Najeriya, kamar within Afirka fa suke fita fa. Za ka ga me ake zuwa abun nan Libya ne da kuma Algeria.
Algeria, Har Nijar yanzu ana zuwa.
Har Nijar ma yanzu fa. 'Yan Najeriya sai ga sun kama hanya sun tafi fa. Teloli da kafintoci da masu harkar ga su nan.
Bayan ma ga su wannan tabbas ni na sani akwai har Cotonou, Mali, Ghana, Duka wannan ina da matasa, ina da abokai wanda na sani duk sun tafi sun je wannan wajajen.
Cotonou, Mali, Ghana. Duka ana zuwa. To wannan gaskiya wannan ƙalubale ne ga jagororin Najeriya. Ya kamata su zauna teburin shawara, su kira 'yan ƙasarsu, su zo su yi tsarin da ba wani ɗan Najeriya da zai samu dama ma ko har ya samu tunanin ma ya tafi wata ƙasa ya je yayi wani aikatau ba. Kuma in ka je ka ga rayuwar da suke yi sai ka tausaya musu. Mu ma da mu ma da daga da ai ana zuwan mana, 'yan Nijar suna zuwa.
Dole dole abin tausaya ne. Sosai. A har yanzu ma ba da ba.
Me suke mana? Me suke mana? Gadi ne da irin garuwa da faskare da abubuwa.
Faskare.
Sannan kuma ka manta 'yan Ghana, Ghana must go, lokacin da yau ga ta nan ana yi, duk sun zo su suke mana ɗinkuna da teloli da abubuwa, 'yan Senegal duk sun zo.
Ghana must go, Tabbas da 'Yan Senegal, 'Yan Togo.
Amma yanzu gashi abin ya canja. 'Yan Togo da duk sun zo Najeriya. To gaskiya wannan ƙalubale ne ga hukumomin Najeriya da su koma teburin shawara, su dubi matsalolin ƙasar nan, su duba Allah, su duba su ga ƙasar nan fa a wannan lokacin tun da aka yi Najeriya ba a taɓa lokacin da Najeriya take samun kuɗaɗe masu yawa kamar wannan lokacin ba. Ya kamata a yi amfani da su wajen daɗaɗawa al'ummar ƙasar da ake jagoranta. Kuma a yanzu ne aka fi tala al'umma suke shiga cikin wahala da matsi.
Suke shiga mawuyacin hali.
Wani irin matsi da ake shiga wanda za ka ga al'umma da wanda ka saba gani, in ka gan shi yanzu sai ka gan shi wani iri kamar ba wane ne ba. Za ka ga mutane ba karsashi, ba kuzari, ba hope, duk an riga an yi zama hopeless da abubuwa saboda tsarin ba zai taimaki al'umma ba.
A jigace, Ba zai taimaki al'umma ba. To, Allah ya sa jagororinmu su ji kuma su lura.
Amin.
Kaga da kai wannan magana kuma sai na ƙara hasashowa ɓangaren kaman juyin mulki. Ka gane? Juyin mulki idan ka lura wanda aka yi yunƙuri.
Da aka yi yunƙurin
Kafin ma in zo maganar wanda aka yi yunƙurin yi. In ka duba yanzu akwai ƙasashe a Afirka wanda yanzu abun Yana nema ya zama ruwan dare. Batun juyin mulki ba? In ka lura, yanzu yana nema ya zama ruwan dare. To shi yasa he nake ganin kila Najeriya, duk da ake dai a Najeriya ina ga bai wuce sau biyar aka taɓa yi ba. In ba zan manta ba ko? Sau biyar aka taɓa yi, sannan an ɗan ja lokaci mai tsawo gaskiya. Tun daga wancan lokacin da aka yi, cikin dai wa'anda aka yi succeeding, ai ina ga tun lokacin mulkin soja.
Yanzu ka ga dimokuraɗiyya shekarar ta 27.
Da bakwai.
Ta tsaya da gindinta kyar.
Ta tsaya da gindinta. To kaga sai nake ganin shin wa'annan ƙasashen Afirka ɗin wa'anda muke makwabtaka da su, ƙila dan an ga Mali, Niger, Burkina Faso ko
Mali, Burkina Faso. Su ne dai ƙwaya uku.
Sudan, har Sudan ma. Su Sudan haka da sauransu. Duk da dai Sudan kamar ba juyin mulki ba ne ko?
Su internal crisis ne na cikin gida.
Kamar Chad, sai Chad ko?
Yauwa, ga Chadi.
Ga Chad. To sai nake kallon ai mu kanmu Najeriya ƙila muna so mu bi sahu ne. Duba da cewa ga shi dai sauran ƙasashen Afirka maƙwabtanmu ga irin abin da suke yi misali ko? To ka ga na Najeriya in ka lura za ka ga raɗe-raɗi ne tun daga farkon watan nan na ga ake ta raɗe wanda mutane suke ganin cewa hakan na da nasaba da fasa yin wannan taron Faretin nan da aka saba yi na murnar 1st October ko?
Irin faretin nan da aka yi? Na gane.
Ka gane? To idan za ka lura shine an ta samun saɓanin labarai haka misali, ko kuma labaran da ke fitowa za ga akwai saɓani a cikinsu, ɓangaren tsaro sun ce kaza, ɓangaren tsaro sun ce kaza ko? To shine nake ganin idan babu rami, me ya kawo rami? Idan har da gaske koko dai kawai shugaban ƙasa ƙila ya fito da wasu tsari ne na cewa yana so ya ma tafiya tashi garambawul. Ka gane? Yana so ya ma tafiya tashi garambawul, shi yasa har ya kai ga yi ma manyan hafsoshin tsaro ritaya.
Fuskanta.
Ka gane?
So, Ai in ka duba za ka ga akwai abubuwa da yawa da masana da sauran kafafen yaɗa labarai masu bincike dangane da abin da ya shafi cikin gida Najeriya da kuma harkokin tsaro na cikin gida.
Kaman DIA ko?
Yawwa, 'yan jaridu masu yin bincike na ƙwaƙwaf da kuma wasu bayanan da suka fita.
'Yan jaridu,
Na farko dai
Kamar irin su Sahara Report haka misali.
Na farko dai rundunar tsaron Najeriya ta ƙaryata babu wani raɗe-raɗin na juyin mulki.
Raɗe-raɗin,
Haka fadar shugaban ƙasa ta ce babu wannan maganar juyin mulki. Daman maganar fareti ana iya yi, ana ƙin iya yi. Ba dole ba ne ba. Inda wani schedule ɗin da ake tare ake tunanin za a yi, za a iya dakatar da shi. Don haka wannan ba uzuri ba ne ba.
Za a iya dakatar da shi.
To amma sojoji guda 16 da aka kama manya waɗanda aka kama ake bincikar su. To an ce kuma nan ma an fito an yi maganar cewa akwai rashin ɗa'a.
Su ma sun gabatar da wani atisaye ba bisa ƙa'ida ba.
Yawwa, akwai rashin ɗa'a, sannan kuma akwai wasu daga cikinsu sun yi jarabawa ta ƙarin girma ba su samu ba, shine suka fara misbehaving. Kuma a gidan soja kowa ya san cewa ka bi doka, ka bi oda shine abin da zai zaunar da kai lafiya. To kaga duk wannan shine irin uzurin da ita rundunar tsaro ta bayar da kuma fadar shugaban ƙasa, da abu ɗaya ne. To mun yarda. To su waɗannan service chiefs ɗin nan da aka yi wa ritaya, ai ba lokacin yin ritayar su ba ne ba.
Ka dai gani.
Kuma waɗannan mutane kowa ya san yadda suka yi biyayya ga gwamnati. Kuma suke tabbatar da cewa dimokuraɗiyya ta ɗore. Kuma sun sha fitowa suna iƙirarin cewa su suna gamsuwa da jagorancin da ake yi a Najeriya a ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya. Don haka babu wani batu na juyin mulki ko wani abu. Su suna da alaƙa kyakkyawa da shugaban ƙasa da fadar shugaban ƙasa.
Da shugaban ƙasa. Da fadar shugaban ƙasa.
Yawwa, they are comfortable. To amma me ya hayo a ragaya kuma aka zo aka ce ku tafi, mun gode da irin aikin da kuka yi, amma muna me ya kawo maganar rami, amma muna so shi kuma shugaban ƙasa, na ji mai magana da yawunsa Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu taimaka masa, ya ce daman ana iya yin wannan garambawul lokaci bayan lokaci domin a ƙara inganta al'amuran tsaro.
Abin da maganar nan da ake cewa ba rami me Eh to, domin a ƙara inganta, na ji na ɗan gamsu. Dan ban gamsu ka san shi an ce ra'ayi kukan jaki, ko ba haka ba?
duka ba. Gaskiya ne.
Wasu kuma suka ce ra'ayi cin biredi da aidin misali. Kaga shi al'amari na jagoranci ko abu ne wanda yake da wuyar sha'ani. Ka gane? Yau idan aka ce Kai an baka, let's say kamar misali nan wajen da muke ciki, sai aka ce an baka jagoranci. Idan za ka yi daga shekara ɗaya, sannan ni ma a zo a bani, dole sai ka ga bambance-bambance. To, abin da nake so in nusar a nan shine yanzu wa'annan chiefs, service chiefs ɗin da aka yi ma ritaya, kwatsam rana tsaka
aka ce su tafi.
Aka ce su tafi. Zai iya yiwuwa a cikinsu akwai wanda yake da wani ƙuduri ko wata manufa ta wani tsari da zai kawo wani sauyi a ɓangaren tsaro.
Lokacin da yake da dama, yanzu bai ba.
Lokacin da yake da dama a Najeriya, eh, ka gane? Abin da nake nufi, shirin yana da wani ƙuduri da yake so ya aiwatar, ka gane? Amma kawai kwatsam bai zata ba, ba zato ba tsammani an zo An ce ya zo ya tafi.
aka ce zo ya tafi.
Kaga wannan wani abu ne da zai kawo naƙasu ka gane?
ga harkar tsaron.
Ga harkar tsaron. Ka gane? Idan ma an ce hakan bai da wata nasaba da wancan raɗe-raɗi da ake na juyin mulki. Ka gane? Idan ma misali hakan bai da nasaba da zargin da ake na raɗe-raɗin juyin mulki. Kaga idan har da gaske ne shugaban ƙasa ya yi masu wannan ritaya don saboda yi wani garan bawul da dai makamantansu. To wannan ni gaskiya ina ganin zai kawo cikas a ɓangaren tsaro, a ɓangaren gudanarwa.
Eh, ai ka san shi harka ta jagoranci dole plan ne. Ko da baka wajen, in aka duba aka plan ɗin mai kyau ne, za a ɗora a ci gaba da inda ka ɗora.
Kai, amma mafi yawanci Najeriya, Mai kwanuka, ba wai ina disputing facts ɗinka ba ne.
Ka fahimta? In kuma abu ne a zuciyarka.
Najeriya mafi yawanci idan da ana bin wannan, gaskiya da ba mu riƙa tsintar kanmu a halin da ƙasa ke ciki yanzu.
Yana ɗaya yawwa, yana ɗaya daga cikin daman abin da ɗaya daga cikin alamu na cewa ƙasa bata ci gaba ba, lack of continuity, rashin ɗora aikin da ka gada a wajen wanda ka wanda ka zo.
Tabbas gaskiya. Ka gani? A wajen wani. Idan za ka lura, za ka ga kowa, duk wani wanda ya zo yana so ya abu ne na rajin kanshi.
Kamar yanzu misali gwamnoni
Na ra'ayin kanshi, yawwa, Eh, ga legacy ɗin shi.
Yawwa, a ce ga legacy ɗinsa. Yanzu ka ɗauki Yanzu ka ɗauki misali kamar Seven Point Agenda na Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa. Da an karɓe shi, an ci gaba da aiki da shi, da ba wannan magana ake ba. Kamar ajanda ƙwaya uku da tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ya kawo na maganar a yaƙi da cin hanci da rashawa, farfaɗo da tattalin arziki da kuma magance tsaro.
Tabbas gaskiya. Da cin hanci, tattalin arziki,
To da an ɗora da irin plan ɗin da ya ɗora, da yanzu ba maki an ga abin ya riga.
Haske a
To gaskiya na yarda cewa akwai wannan caccanja abin nan service chiefs da aka yi, definitely akwai wata magana a ƙasa. A mazauninmu na 'yan ƙasa dole mu zauna mu ci gaba da zuba ido mu gani. Dole akwai abin da zai ƙara faruwa nan gaba in har gwamnati bata ɗauki mataki na sauƙaƙawa 'yan ƙasa ba. Yawwa. Sannan kuma akwai, in baka manta ba, akwai wasu 'yan siyasa da aka yi zargi suna da hannu a ciki waɗannan abubuwa.
Cewa suna da hannu a ciki ba, tabbas,
Kuma wannan abun tsoro ne ga ɗorewar dimokuraɗiyyar Najeriya. Saboda tun da ake Najeriya, ɓangaren Senate ba a taɓa samun two-third na jam'iyya mai mulki ba. Yanzu fa sanata ɗaya jam'iyyar APC take nema, ta samu two-third a yawan a cikin uku kenan. Tana da dama ta gabatar da doka, ta samu haɗin kan magoya ba abin nan 'yan jam'iyyar ta a House ɗin su, duk abin da suke so su zartar su zartar. Yanzu sanata ɗaya suke da buƙata.
To kaga kenan haka da
Kuma yanzu in ka duba za ka ga gwamnoni a cikin 36 suna da 24.
20 da, eh,
24 suke da shi. Jam'iyya mai adawa tana da gwamnoni tara. Tara.
Okay, tara ne ko?
Eh, tara take da su.
Na ma yi tunanin ko takwas ne.
A gwamnoni tara take da su. Sai kuma wasu ragowar jam'iyyun suna da ɗai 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 ɗai. To in ka ga wannan barazana ce ga dimokuraɗiyya a Najeriya gaskiya. Saboda za ka duba za ka duba za ka ga cewa in ka ji bayanan da gwamnoni ko sanatoci ko 'yan majalisar tarayya suke faɗa kafin su tsallaka jam'iyya mai mulki, haka suke cewa, in ina so in kawo wa al'ummata ci gaba, dole sai na shiga jam'iyyar APC.
Kaga dai ka dawo kan magana ta na cewa Da APC.
To kaga wannan barazana ce.
Sannan ka lura, Mai kwanuka, ga wata wannan sai ka ɗan ƙara man tsinkai, ka sa zan yi tsinkai a cikin wata magana. Ka lura da cewa gwamnoni, kamar ciyaman haka, shugaban ƙaramar hukuma bai da wani iko, bai da wani say na kanshi, na karan kanshi sai gwamna. Abun ma ya zo ya zama kamar naɗi yanzu. Ko da jama'a sun zo sun yi layi kamar yadda ake yi a siyasance, sun zaɓi shugaban ƙaramar hukuma ko sun zaɓi ciyaman, ya zama a banza. Matsawar gwamnan nan ba shi yake so ba. Kaga wannan ma wani babban ƙalubale ne.
Eh, gaskiya za ka ga akwai wasu jihohi a Najeriya, ina yaba musu. In an yi zaɓe, za ka ga jam'iyya da take da gwamna a jihar yawanci kakaf ita take lashewa.
Tun daga kan kansiloli har ciyamomi gabaki ɗaya ita take lashewa. Amma akwai wasu jihohi da za a ga suna ba wa jam'iyyun hamayya dama a gudanar da zaɓen da ya kamata. Za a ga sun samu kujeru kamar shida.
Eh, to kaga wannan hakan shine dimokuraɗiyya ai. In dai dimokuraɗiyya ake da gaske.
Akwai jihohin da zan iya kama sunansu, za a ga sun samu jihohi abin nan local government kamar huɗu, uku, jam'iyya mai mulki ta lashe kamar 25 da abubuwa. To waɗannan suna ƙoƙari su ƙara haɓaka demokaradiyya.
Tabbas.
Amma wannan da ake, za a ga wasu jam'iyyu masu hamayya ba sa ma shiga zaɓen. Suna ƙalubalanta saboda sun san kurum magana ake ta cewa a je a yi fareti, a je a kashe kuɗin al'umma a banza da wofi.
Eh, kaga,
Saboda in ka fito ba baka za a yi ba. Sun tara 'yan dabansu, sun tara mutanensu, kurin ga abin da suka ga dama za su rubuta su je su ɗauka abin nan. To kaga wannan magana da ake yi, wannan ana cin mutuncin demokaradiyya ne kuma ba za a taimaki ƙasar ba. In aka ci gaba da irin wannan kama karya ɗin, ba soja ba, abin da ya fi soja ma sai ya zo ya karɓi ƙasar nan.
Ba za a taimaki ƙasar. Sai su karɓi ƙasa.
Ya kamata mahukunta da masu ruwa da tsaki da su duba Allah su dinga adalci a dukkanin wani dama da suke da shi. Saboda wannan somin taɓi ne, ba a san me zai faru nan gaba ba.
Tabbas, tabbas. Wannan haka yake, tabbas. Kaga can baya ba zan taɓa manta ba lokacin PDP, duk da dai ban so in kama sunan jam'iyya ba. Lokacin PDP an yi irin wannan abun, wani tsari da za ga na kantomomi. Idan aka ce maka wannan gwamna ne, za ga lokacin gudanar, saboda ina ganin abun ya samo nasaba tun daga can ne. Ya samo asali tun daga wancan lokacin. Za ga idan aka ce yau kai ne gwamna, to kana da kawai a jihar ka sai abin da ka ga dama za ka yi. To sai nake kallon har da rashin ƙarfafa wannan tsarin na direct grant wanda daga federal government zuwa local government, ba za a ce wai sai ya je state ba, sai gwamna ne zai ba local government grant.
Ai ka san A kwanakin baya ai kotu ta yi ruling cewa a bawa a ƙananan hukumomi damar gashin kansa.
Eh, ba kamar Buhari ya kaddamar da wannan policy ɗin ko?
Eh, amma a lokacin Tinubu aka tabbatar kuma ya saka hannu, ya ja kunnen dukkanin wani gwamna in kuɗin local government ya zo ya ba su dama su yi abin da ya kamata.
To ai ya zama faɗan baki ne.
Wasu jihohin suna yi, eh, wasu jihohin suna yi. Mu ma nan a nan Kano ai gwamna ya ba da umarni a samar da kwamitin da zai tabbatar da cewa an ba wa ƙananan hukumomi.
yana Amma an yi hakan ya tabbata ya faru?
A wannan magana ce kurin da aka yi ta magana ce kurin aka yi.
So ka gani, ai a Najeriya wannan ba sabon al'amari ba ne.
Ba sabo ba ne ba gaskiya.
Mafi yawanci za ga abu a fatan baki ne. Ka gane? Za a ɗauki biro da takarda a rubuta.
Amma ba za a aiwatar ba.
Amma zartar da shi ɗin, yawwa, projecting ɗin shi shine babban aiki.
Eh, a aiwatar da shi shine matsala.
Ka gane?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kaga abin da muke nema ko abin da ɗan Najeriya ke nema, shi ita wannan doka da oda ɗin, wannan ƙarfin ikon na zantar da in aka ce kaza a zantar da shi. Kai ya zama ya tafi a fatar baki.
Fatar baki.
Yanzu kamar mu a majalisa, kamar yadda mutane sauran al'umma suke cewa wani sa'i wasu daga cikin jagororin suna zama kamar 'yan amshin shata. To za a je a zauna a sha shayi, to kan zaman ya riƙa zama zaman shan shayi kawai.
Eh, gaskiya yanzu majalisu da ake da su na ƙasa, na yarda ni ma 'yan anshin shata ne.
To, ka gani?
Sabida yanzu in ka duba majalisa ta farko da aka yi a ƙarƙashin jagorancin Gali Umar na Abba.
Gali Umar, a wannan tabbas aka ƙara.
Wannan teburin haka aka zazzage kuɗi, cash ɗin kuɗi a tebur domin shi tsohon shugaban ƙasa
Obasanjo ko?
Obasanjo yawwa ya zo da buƙatunsa, haka suka yi fatali da shi, suka duba al'umma, suka duba me suke so, kuma aka aiwatar da abin da ya kamata a wancan lokacin.
Olusegun Obasanjo, Ya
Shi ma da ya dawo nan gida aka shiga aka fita, shi ma ya faɗi zaɓe daga ƙarshe, shi Gali Umar na Abba in baka manta ba. So irin haka in dai muna samun irin mutane jajirtattu waɗanda za su yi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata, lallai ƙasar ba za mu fidda rai da samun sauƙi da mafita ba a wani lokacin. Amma ya kamata mahukunta da su yi haƙuri, su dinga duban gaskiya suna gyarawa. Yanzu in ka duba jam'iyyar PDP, tun bayan da ta rasa mulki a shekara ta 2015 take shiga cikin rigingimu na cikin gida Da ita da 'ya'yanta.
Cikin gida. Da ita a jam'iyyar ma kenan, ba ma magana, tabbas,
A jam'iyyance, a jam'iyyance da ita da 'ya'yanta take samun zaizaya, take samun zaizaya. Wai yau jam'iyyar PDP ta ƙare da gwamnoni guda tara, kuma a cikin guda taran nan akwai barazanar kusan gwamnoni guda huɗu za su ƙara barinta.
Da za su koma.
Ba zai wuce gwamnoni biyar ba ko uku, ko ba a san me zai faru ba ma. Don haka wannan ba demokaradiyya ba ce ba.
A gaskiya ba
Kuma duk gwamnonin in sun tafi jam'iyya mai mulki suke shiga. A'a, ba wasu jam'iyyun suke shiga ba, jam'iyya mai mulki suke shiga. Kuma in ka duba bayanansa
Wannan abin da zai baka tsoro ko kuma ya zama wata babbar barazana shine Duk lokacin da aka ce su wa'annan 'yan siyasa ko kuma wani jagora tunaninsu ya koma wannan Jam'iyya mai mulki, ko a tunaninsu ma ya za in shiga wata jam'iyyar, to kaga zai kau daga tunanin me ya kamata mu ma al'umma, me ya kamata mu ma wa'anda muke jagoranta.
jam'iyya mai mulki. To ai mu yanzu a Najeriya, inda muka aro demokaradiyya Amurka ce, akwai political ideology, me tsarin, me manifestation ɗin jam'iyyar ka, kamar Republican da Democrat guda biyu.
Da Democrat,
To mu a nan Najeriya babu wani wanda yake zaune a cikin jam'iyyar PDP saboda wai manifestation ɗinta, tsarin da take da aka gina jam'iyyar da shi. Ka fuskanta? Kamar liberal economy, kamar tattalin arziki mai cin gashin kansa. Ka fuskanta? Da sauran wani manufofi na jam'iyyar, kaga su suka sa ka kake zaune cikin jam'iyyar PDP.
Su suka sa ka kai kwaɗayin cewa tabbas tunda ni jagora nake so in zama na al'umma.
Yawwa, kuma kai wannan yawwa kuma kai wannan shine tsarinka, ba za ka taɓa sauka daga tsarinka ba. Ka fahimta? Jam'iyyar APC da ta zo, ga tsarinta, ga manufofinta, kai ba za ka fita ba. Amma yau jam'iyyu a Najeriya sun zamanto kamar yadda ake cinikin ɗan bal, daga wannan club ɗin ya faɗa wannan club ɗin, daga wannan zuwa nan. Ya kamata a cinikinsa a ga kwantiragin da za a saka masa, me matsayinsa. Za ka ga duk wanda zai bar jam'iyyar PDP zai shiga jam'iyya mai mulki, za ka ga ko sabida wani allegation, legal allegation da yake tare da shi, wani kashi a gindi, ko kuma wata manufarsa ko wani bayaninsa, in har bai ba, in bai bar jam'iyyar ba, ba zai iya cimma wannan gacin ba, ko kuma zai samu barazana ta hukumomin tsaro ko wani abu.
akwai wannan.
To wannan za ka ga abu ne wanda abin kaico da demokradiyyar mu take da shi. A'a, babu wani wanda zai fita daga jam'iyyar sabida dalili kaza.
Tabbas gaskiya wannan babban naƙasu ne mai kwanuka, babban koma baya, babban ci baya. Saboda abin da yake zama abin takaici, kaga su wa'annan da muke koyi da su a matsayin muke koyi da su a matsayinmu Yawwa, a matsayinsu na role model ɗinmu ko kuma wasu mahanga ko allon kwaikwayo.
role model ɗinmu.
To amma mu mun zo mun bauɗe, sun yi nan mun yi can. Ka gane?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Abin da zai ƙara baka tsoro shine yanda jam'iyyu suke rututu ga su nan a Najeriya. Kaga can in zaka lura kamar two party system ne ake ko. To yanzu baya ga cewa ma jam'iyyun nan sun zama rututu, irin abin kaman yana ko nema ya koma one party system. Saboda idan in har ya zama cewa mutane sun fi raja'a suna ta suna ta, suna ta turereniya su koma jam'iyya Yawa, zai zama ba wani alternative haka.
Ƙwarai da gaske. jam'iyya guda ɗaya. Don haka ba su da wani alternative. Kuma duk abin da wannan jam'iyyar ta zo da shi mai daɗi, duk abin da ta girka mai daɗi ko mara daɗi, shi za a ci.
Ko mara Eh,
Amma yau da wannan jam'iyya mai hamayya a ce ita ma tana da ƙarfi, za a ba ta dama ta ci gaba da kare matsayinta na jam'iyya mai ƙalubalantar jam'iyya mai mulki, da ba wannan magana ake ba.
Kuma mai kwanuka, abin da na lura shine idan ya zama babu wata jam'iyyar adawa, to kaga su wannan ita jam'iyya mai mulki sai fa abin da ta ga dama kenan.
Kuma in ka shige ta, ka je tudun na tsira.
Ka ci Yawa, ka je tudun na tsira, ko da kuwa kai mai babban laifi ne.
Ƙwarai da gaske.
Ka ci bulus kenan.
Ko me kai wa al'umma.
To kaga wannan ya zama wani demokaradiyya ba ce gaskiya.
A wannan ba demokaradiyya ba ce, ba demokaradiyya ba ce ba. Kuma nan gaba in aka ci gaba da zuba ido, kafin shekara ta 2027, ka duba ka ga gwamnoni nawa ne suka rage ba 'yan jam'iyyar APC ba.
Tabbas ba
Ka duba ka ga 'yan majalisu nawa ne suka rage ba na jam'iyyar APC ba, za ka sha mamaki. Muna kira ga masu riƙe da madafun iko da waɗanda aka zaɓa da jagorori da su ba da dama jam'iyyun hamayya su dinga ƙalubalantar jam'iyya mai mulki.
Madafun iko.
Saboda in aka bar abin ya ci gaba da tafiya haka, to ba mu san me makomar sauran jam'iyyu da aka ba wa dama ba, ba mu san me sauran al'umma za su ce ba. Saboda in aka ci gaba da tafiya a haka, babu maganar jagoranci, babu maganar adalci daga da ita kanta demokaradiyya, ba a yi mata adalci ba, ba a yi mata justice ba. In ana so ka yi wa demokaradiyya justice, ka ba wa kowa dama. Ka fuskanta? Ya samu dama ya tsaya takara, al'umma su duba su ga cancanta sai ya zaɓe shi. A'a, kar a bari a ce lallai sai jam'iyya guda ɗaya. In haka ne, ragowar mutane masu quality na gari a ina za su je su samu takara? Kundin tsarin mulkin Najeriya bai yadda ka tsaya takara a zaɓe ka ko ka zaɓa ba, a zaɓe ka ba.
Tabbas wannan haka ne.
Dole sai ƙarƙashin jam'iyya wadda Hukumar zaɓen Najeriya ta yi mata rajista, sannan kake da dama. Babu independent candidate har yanzu. Dole sai kana da platform na jam'iyya. To don haka in aka ce kowa ya shiga jam'iyya mai mulki, kowa ya shiga jam'iyya mai mulki, al'umma ta yaya za a ba su dama a wayar musu da kai? Ya kamata mahukunta da su daina tsoratar, saboda kamar akwai zargin ana tsoratar da waɗanda ba sa cikin jam'iyya mai mulki da irin abubuwan da za a iya amfani da shi a tuhume su, a ce kaza sun yi kaza sun yi kaza.
Babu gaskiya.
Ya kamata a ba su dama. In mutum ya yi laifi, kowace jam'iyya yake, a zaƙulo shi a hukunta shi bisa dokar da ya yi.
A hukunta shi,
Kuma in mutum ba shi da wani laifi, a ba shi dama kowace jam'iyya yake ya je ya tsaya takara, in al'umma sun sa mai ya zaɓe shi.
Kuma wannan magana da ka yi, in za ka duba baya can, ai da ba APC ɗin.
Zuwa ta yi.
Zuwa ta yi.
Eh, jam'iyyu ne suka zo suka haƙura da certificate ɗinsu, aka haɗu aka abin nan.
Sannan kaga idan da merger ko aka Haɗu. Wanda kamar yanzu ake ganin ake raɗe-raɗi ko kuma in ma ka lura za ka ga kusan haka ne, ADC.
ADC? Eh, ai
gane? So kaga in za ka lura can baya, ai babu wata magana APC. Kuma inda a ce ba a yin irin wannan abun da kake magana, irin ba da dama, da ba za a samu APC ba.
Da ba za a yi APC ba.
Ka gane?
Eh, ai ka san
Kuma daga baya ai za ka lura wasu ɗin saboda ba su samu biyan buƙatar su ba, sun fiffita daga APC ɗin. Ka gane?
Ai ka san
To kaga kenan ana nan jiya a yau. Ka gane?
Eh, ai ka san ita APC da ADC da bambanci. Ita APC jam'iyyu ne suka zo da certificate ɗinsu na jam'iyyu, suka narka, suka dunƙule, suka haƙura da su, aka toshe su, aka goge su, aka kafa sunan APC.
Don cimma wata manufa.
Ita kuma wannan ADC mutane ne suka zo daga jam'iyyu daban-daban. Ba jam'iyyar ce ta zo ba. A'a, mutanen ne suka fito suka bar jam'iyyun, suka zo suka haɗu, suka yadda cewa za su yi amfani da platform na wannan jam'iyya na ADC domin cimma manufarsu ta siyasa.
Manufarsu ta siyasa. Kuma dama can akwai ta ai.
Don haka Eh, akwai ta. Don haka da bambanci, saboda akwai mutane daga APC, akwai daga PDP, akwai daga jam'iyyu daban-daban suka fito suka ce za su yadda su yi amfani da wannan platform na ADC domin cimma political idea ɗin.
Dama can akwai ta.
Don haka kaga bambancin APC da ADC.
Eh, to amma abin da zai ci maka tuwo a ƙwarya ko ya baka takaici shine duka wa'annan mutanen da suke fitowa fa ba fa fitowa suke da manufa ta cewa eh ya za a yi ƙasa ta gyaru ba. Don wannan ko ina ka tambaye ni zan baka wannan amsai. Ko ina ka biyan buƙata Eh, saboda kamar yadda abin da yasa nake ce maka ni bana ganin wani bambancin su.
Kurum biyan buƙatan kansu ne.
Ai APC da aka tashi kafa ta, an kafa ta ne da rusa abu kaza. The same thing don ta Fine, ka gane?
Domin ta ƙalubalanci jam'iyyar PDP a wancan lokacin.
Kuma an yi nasara.
Aka yi nasara.
Eh, to the same thing wannan ADC ɗin in ka lura ita ma
Ita ma an yi ta ne domin ta ƙalubalanci jam'iyya mai mulki.
Ka gani? To mafi yawanci kaga sannan abin da zai baka mamaki shine duka kai ka san ni ko waye, ni na san ko kai waye a matsayin mu na manyan 'yan siyasa da sauran, saboda mafi yawanci daga ciki za ka ga wannan ai ya taɓa riƙe kaza, na san me yayi.
Da duk sun zauna ma a gida ɗaya a siyasance.
Duk sun yawwa, a siyasance. Ka gane? To za ka riƙa duk da dai doka bata hana ba, misali yau idan za ka diba wa'annan 'yan siyasan mafi yawanci za ka ga mutum daga wannan jam'iyyar ne ya tsallake dawo wannan jam'iyyar ba dalili Ai.
Ya dawo wannan jam'iyyar ba tare da wani jam'iyyar ta mai laifi ba. A'a, buƙatar ƙashin kansa ce bata biya ba.
Bata biya ba.
Don haka bara ya fita. A'a, ba yadda al'umma suke gudanar da rayuwarsu ba ne yake ƙalubalanta, ko kuma yadda al'umma suke shan wahala, ko kuma yadda tsarin na jam'iyyar ko yadda ake gudanar da shugabanci a ƙasa ko a jiha ne bai mai ba.
Yake
A'a, wata abu ne na ƙashin kansa ne bai mai ba.
Na ƙashin kanshi, yawwa, wani ƙuduri na ƙashin kanshi.
Don haka ya yanke shawarar ya haƙura da jam'iyyar. To wannan kaga ƙalubale ne.
To kaga ni a nan abin da nake so, kiran da nake so in yi ga al'umma, ba ma jagororin ba. Jagorori wannan kullum cikin yi masa addu'a muke yi, kuma cikin kullum cikin kira muke yi da kuma yi masu fata na gari su gyara. Ko? Yawwa. Amma ni kiran da nake ga al'umma shine saboda har yanzu al'ummar Najeriya suna da wani duhun kai. Duhun kan da suke da shi shine sun kasa fahimtar cewa matsalar mu, ka gane, ba jam'iyyar ba ce. Saboda ai ita jam'iyya wani kwanko ne, kamar kwankwan ashana ne. Ko? Duk kwankwan ashana in ya zama babu ashana a ciki, kaga ya zama bai da amfani.
Ba shi da amfani.
Ko kuma yau a ce wannan kwalba ce ta lemu, in babu lemun a ciki, ta zama.
a ciki,
To kaga jam'iyya wata abu ce da mutane ne suka taru Suka gina ta ko?
In ba mutanen ba jam'iyya.
Ba jam'iyya. To ni kiran da nake ga al'umma shine ya kamata mu samu wayewar kan cewa ba fa jam'iyyar nan ba ce matsala. Wa'annan mutanen su ne matsala. Wannan cancanta da ya kamata a ce muna dubawa, ya cancanta. Shin wannan me ya taɓa yi, ko da ya yi ya kamanta misali, saboda gaskiya sanin daidai sai Allah, ko samun 100% wannan abu ne mai
Malam Auwalu, ai yanzu gaskiya maganar da ake yi, al'umma kurin duk lokacin da kake son takara a Najeriya, ka ɗauko jakar kuɗi, ka shigo cikin al'umma, ka zuba kuɗinka, yawan kuɗinka yawan shagalinka. Yawwa.
Saboda to yanzu an wannan kaga ya tabbatar da cewa wannan magana da ake na cewa an gadar da mu ko kuma an bautar da mu da talauci da kuma rashin ilimi, kaga ya tabbata kenan.
Domin da way yadda mutane suke shan wahala, da way yadda za ka samu dama ka iya juya su yadda kake so. Ka fahimce ni ai? Yayin da Yawwa, yayin da ka iya juya su ka ba su wahala, to da way yadda kake samun dama za ka kaɗa su yadda kake so.
Musamman ma mutanen arewa.
Amma in ka bar su suka kwankwaɗi ilimi, suka samu lafiya, suka je asibiti, suka samu abinci suka ci, to baka isa ba. Saboda me? Za su tsaya su duba cancanta, su duba me ya kamata su zaɓa wa ƙasarsu. Amma ka bar al'umma ba ilimi, ka bar su ba abinci, ka bar su ba harkar lafiya, ka bar su ba tsaro, ka sa tsoro a zuciyarsu. Ta yaya za ka ba su dama su tsaya su cancance me ya kamata su zaɓa wa kansu?
In na lura da kai Mai Kwanuka kenan.
Wannan zaluncin da yake ƙasar nan ya yi yawa.
Samun tunanin da mutum zai iya gane cewa cancanta zai zaɓa
daidai ko rashin daidai. Ai sai kana, yawwa, ai sai ka ci ka ƙoshi, sai kana da ilimi, sai an baka tsaro.
Tabbas.
Wannan shine.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Dandali. Ku sake kasancewa da mu a wani satin mai zuwa. Kar ku manta, ni ne naku Muhammad S. Awal, tare da ni
Comrade Kabiru Sani Mai Kwanuka.
Ku yi mana subscribing, ku danna like, ku yi mana share, ku bibiye mu a shafukanmu na Idon Matambayi Network.